Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon da inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a shirin ku da kuka saba kallo, Jagoran Mahajjata, shirin da yake tattaunawa akan abin da ya shafi a hajji da kuma abin da yake da alaka da shi. Masu kallon mu, ina mana albishir cewa a yau muna tare da babban malaminmu wanda ya daɗe a harkar kira zuwa ga addinin Musulunci, wato babban malamin Fadilatu Sheikh Abubakar Mukhtar Futuk, wanda yake an haife shi a garin Futuk, wanda yake Alƙaleri, wanda yake karamar hukumar Alƙalerin jihar Bauchi, inda kuma yanzu ya kafo a Yolan jihar Adamawa, inda yake gudanar da da'awa kuma a dukkan sassa na ƙasar mu Najeriya. Allah ya gafarta malam, ina maka barka da zuwa wannan shiri.
Barkanka ne.
Alhamdulillah, yau in Allah ya yarda malam zai tattauna mana akan abin da ya shafi wata ibada mai muhimmanci, musamman a waɗannan kwanaki da muke dab da shiga na goman farko na watan Zulhijja, shine abin da ya shafi layya. Masu kallon mu, ku biyo mu sannu a hankali don mu ji waɗannan al'amura da suka shafi wannan babbar ibada wadda take wato wani jigo ce daga cikin addininmu. Allah gafarta malam, tambayar da zan fare maka shine, ana cewa layya, me ake nufi da layya? Allah gafarta malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi shani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da ake cewa layya shine dabban da ake yankawa ranar babban sallah ko kuma kwana uku bayan babban sallah, wanda ake yanka ta saboda neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan shi ake cewa layya, amma da sharuɗai waɗanda suke keɓantattu, wataƙila za su fito a cikin shirin namu insha Allah.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah, wannan ita ce layya. To malam, idan musulmi ya ji abin da ake cewa layya, watakila ma ya so ya yi wannan layya, amma watakila zai san shin dole ce a kansa ko ba dole ba ce malam, yaya hukuncin layya yake a addinin Musulunci?
To, layya dai shari'ar Musulunci ta zo da layya.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wasalli li rabbika wanhar.
To.
Wato kai sallah saboda Allah, kuma ka yanka dabbarka saboda Allah, ko kuma ka soke ainihin raƙuminka saboda Allah.
Na'am. Na'am.
To wasu daga cikin malamai da yawa sun fassara wannan da layya ake nufi, saboda suka ce abin da ake nufi da fasalli li rabbika shine kai sallan idi, wanhar kuma ka soke ainihin wato layyanka ko kuma hadayarka.
Na'am. Na'am. Na'am.
So kaga wannan ayan asali ne na cewa wato akwai wato layya.
Layya gaskiya ne.
Sannan haka nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani, a Ƙur'ani.
A Ƙur'ani ma kenan malam. Na'am. Na'am.
Sannan Allah ta'ala yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Na'am.
Wato idan mutum ya yanka ragon layyansa ko kuma hadayarsa, idan mai aikin haji ne, tunda rana ɗaya ake yanka su kuma sharuɗansu iri ɗaya ne, sai dai kawai hadaya dole a yanka a haramin Makka, layya kuma za ka yanka a gidanka ne.
Eh. Na'am. Na'am malam. Na'am.
To Ubangiji ta'ala ya ce to wannan naman da ainihin jinin ba shine Allah ta'ala yake buƙata ba, sai dai tsoron Allahn ku shine zai muku amfani a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga wannan shi ke nuna layya ana yanka ta don Allah ne, saboda neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai don a ci nama ba.
Na'am.
Sai dai in an yanka don Allah bai zai hana a ci naman ba. Abin da ake buƙata ga musulmi shine ya zamana ya yanka layyansa tsakaninsa da Allah saboda neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am malam.
Kuma da zaran ka riga ka yanka ka zudda jinin, to za ka samu ladanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Alhamdulillah. Na'am.
To wannan shari'ar Musulunci ta zo da shi, Ya tabbata Alƙur'ani, sannan haka nan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya, kamar yadda Anas bin Malik, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haddace abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi yake a gidansa, kasancewansa tun yana yaro ɗan shekara 10 mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi gidan manzon Allah sallallahu ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi hidima.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To shine yake ba mu labari kamar yadda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, yake cewa dhaha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahu ala sifahihima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato manzo Allah sallama yayi layya da raguna guda biyu, ragunan kuma wayanda suke farare sannan kuma masu ƙaho.
Na'am. Na'am.
Yayi bismillah, yayi kabbara, ya yanka, ya ɗora ƙafansa akan gefen ainihin wuyan wato ainihin ragunan duka guda biyu, kuma da hannunsa ya yanka.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga manzo Allah sallama yayi layya, wannan shi ke nuna lallai layya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
A wani hadisin manzon Allah ya yanka wato ainihin layyansa, bayan ya yi bismillah ya ce Allahumma taqabbalhu ko taqabbal min Muhammadin wa min ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah ka karbawa wato manzon Allah sallallahu alaihi da iyalan gidansa da al'umman wato al'ummarsa gaba ɗaya. To shi yasa na wannan yana nufin kenan duk wani wanda bai samu daman yayi layya ba, manzon Allah sallallahu alaihi ya masa layya.
To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na'am malam, me hakan yake nufi malam? Masha Allah.
Kuma ya halatta ka sayi rago ka yi wa wani layya, ka yi wa iyalanka ko ka yi wa wasu mutane daban.
Na'am.
Don manzon Allah sallallahu alaihi ya yi a wani hadisin ya yanka rago da shi da iyalansa, shi ya saya da kuɗinsa.
Na'am. Na'am. Mm.
Sannan ya yanka wani ragon da shi da iyalansa da kuma wato ainihin al'ummarsa gaba ɗaya. Saboda haka wannan shi ke nuna maka muhimmancin layyan, saboda muhimmancinsa ne manzo Allah ya yi wa al'ummarsa ma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ko da baka yi ba, manzo Allah sallallahu alaihi yayi maka layya.
Gaskiya. Alhamdulillah.
To wannan shi yake nuna mana lallai layya abu ne muhimmi, kuma abu ne wanda shari'a tana kwaɗaitar da a yi shi.
Masha Allah. To. Mm. Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo yin layyan sai da ya zaɓi wato dabba wanda take mai kyau.
Na'am. Eh.
Ka duba aka ce raguna guda biyu farare masu ƙaho.
Mm.
To shi yasa ake son idan ka zo yin layya ka duba dabba mai kyau ka yanka, wanda in an ganta za a yi sha'awanta, za ta burge mutane.
Na'am. Ba komaɗaɗɗiya ramammiya.
Ba ramemmiya ƙwanjomemmiya ko kai neman arha kawai kake ba, a'a.
Gaskiya ne.
Ai wannan yana daga cikin girmama alamun addinin Allah ne. Shi yasa Ubangiji ta yake cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub.
Na'am.
Saboda duk wanda ya girmama alamun addinin Allah, to wannan yana daga cikin tsoron Allah na zuci. To ka samu dabba mai kyau, mai tsada, mai nama, mai mai, wanda ko ya ganta zai sha'awanta ka yanka, to shine ka girmama addinin Allah, ka girmama alamu na addinin Allah.
Na'am. Mm. Yayi kyau. Gaskiya ne malam. Mm.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi wa'annan raguna masu kyau ya yanka.
Gaskiya ne. Mm.
A wata riwayan wani hadisin ragon fari ne, amma yana kallo da baki, yana ainihin taka baki, sannan yana durƙusawa da baki.
Na'am.
Kaga fari ne amma kuma akwai baki a wurin idonsa, sannan ƙafafuwansa can ƙarshen akwai baki, haka gwiwansa.
To na'am.
To kaga in kaga ragon zai burge ka kenan, saboda kalar ragon daban yake, wanda samun irin wannan ragon ma yana da wahala ƙwarai da gaske a samu irin wannan ragon.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mai kyau ne. Gaskiya ne malam.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi don ya nuna maka in za ka yi layya ka samu dabba mai kyau sannan ka yanka, kuma ka yanka ta tsakaninka da Allah don ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Haka. Na'am. Mm.
To sai malamai suka yi saɓani, shin layya wajibi ne ko mustahabbi ne?
Gaskiya ne. To malam, kafin mu je nan, yanzu idan mutum ya ji bayanan malam kawai sai ce to ni fa ba zan iya yin layya ba.
Nan
Annabi ya muni.
me yasa? A'a, to ai layya ba sau ɗaya ake yi ba.
To ya abin yake? Na'am.
Ana son duk shekara idan ya zo ka yi, duk shekara ka yi.
Na'am.
Ai wannan annabi ya yi maka saboda ko da a ce ba za ka samu daman halin yi ba, kai ma kar ka bar duniya a ce ba ka yi layya ba.
Eh.
Shi yasa yawa al'ummarsa gaba ɗaya.
Haka gaskiya ne. To alhamdulillah.
Amma wannan abu mai lada da yawa a wajen Allah subhanahu wataala, to bai kamata mutum ya yi wasa da shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma duk shekara za ka yi. Kaga nan da yake layya ai ba shekara ɗaya yake ce to ni tun da bara na yi bana ba zan yi ba. A'a, kowane shekara ka yi layya, kowane shekara sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Eh. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To malam, ka tsaya mana inda kake cewa malamai sun yi saɓani.
Yawwa, don wasu suna ganin cewa layya wajibi ne saboda wannan ayan da na karanta da don fasalli li rabbika wanhar, wato kai sallah don Allah kuma kai yanka don Allah.
Na'am.
To wanhar ɗin nan cewa ka soke taguwan abin nan, raƙuminka ko taguwanka ko ka yanka dabbanka ta layya ko ta hadaya umarni ne.
Eh.
Sai suka ce kuma to akwai ƙa'ida al'amru lil wujub ko al'amru yufidul wujub ko al'amru yaqtadi wujub.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka umarni yana nuna wajibi ne a yi abu.
Na'am. Eh.
Saboda haka suka ce to wannan ayan tana nuna cewa wajibi ne.
To amma waɗanda suke ganin ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, suka ce wannan ayan na farko dai akwai tafsirin da aka mata daban-daban wanda ba irin wannan tafsirin ba, tana iya ɗaukan wasu ma'anoni. Sannan na biyu kuma ana magana in za ka yin kai don Allah, magana take akan ikhlasi, cewa in za ka yi sallah kai don Allah, ko da ta nafila ne, kaga ba daidai sai ta farilla ba.
Na'am. Na'am.
Haka in za ka yanka dabba ko da ta nafila ne ba sai ta wajibi ba, kai don Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kai don Allah.
In hadaya ne kai mai tamattu'i, aikin haji tamattu'i ko kirani, kaga wajibi ne kai hadaya kai don Allah.
Na'am. Kai don Allah. Na'am.
In haka kawai za ka yanka dabba kai sadaka, nan ma kai don Allah.
Na'am. Shine abin da ayar take nufi daga
Abin da ayan take karantarwa. Saboda haka cewa wajibi ne kuma sai a nemo shi daga wasu ayoyin daban ko wasu dalilan daban.
haka.
To sannan haka nan sun kafa dalili da wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man zabaha qabla an yusalliya falyadhba makanaha al-ukhra wa man lam yadhba falyadhba. Duk wanda ya yanka dabbansa kafin yayi sallan idi, to ya sake yanka wata dabbar wacce dabbar ba ta yi ba, domin ya yanka lokaci bai yi ba kenan.
Eh. To
Wanda kuma bai yanka ba ya je yanka. To da aka ce sai ya sake yanka dabbar, suka ce to wannan yana nuna me? Yana nuna wajibi ne kenan, tunda an ce sai ya sake, falyu'id, kaga umarni ne lalle ya sake yanka wannan dabban.
ba wajibi. To wajibi ne. Na'am. Mm.
Suka ce to yana nuna layya, cewa sake layya wajibi ne, don wani ma ya yanka din kafin sallah, manzo Allah ya ce masa shatuka shatu lahmin, wannan akuyan taka ko wannan ragon naka rago ne na nama, kawai zaka je ci nama amma ba layya zaka yi ba.
Haka. Wajibi. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Yace ka nemi wata dabbar ka je ka sake yankawa.
Na'am. Kaga an kausasa, an ƙarfafa maganar lauya sai nuna wajibcinta kenan.
Abin nan din an ƙarfafa layya. Yawwa, to waɗanda suka tafi wajibi ne suka ce saboda wannan dalilin. Waɗanda kuma suka ce a ba wajibi ne, suka ce to ai wannan ana nufin tun da kayi niyan yin layya dama za ka yi layyanka, to in dai kana son ka samu ladan layyan, to fa ka kuskure domin ka yi kafin lokacin layyan ka yanka dabbanka, ka sake yanka wata in dai kana son wannan ladan.
Mm. Mm. Mm.
Suka ce abunda hadisin yake karantarwa.
To shine abin da hadisin yake nufi kenan. Na'am.
To sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda yake cewa an ruwaito shi marfu'i, yana cewa man kana lahu sa'atun falan yudhi fala yaqrabanna musallana.
Na'am. Na'am. Mm.
Duk wanda yake da wadata sai ya zama kuma bai yi layya ba, ya ce kar ma ya zo masallacin idi.
Eh. Na'am.
To kaga wannan zahirin sai yana nuna wajibi ne.
To malam ka ce wannan hadisi marfu'i ne kenan.
To sai an ruwaito shi marfu'i, amma hadisi ne da'ifi, Ibnu Majah ya ruwaito shi marfu'i, wato cewa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan magana.
To shi me marfu'i malam? Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
In kuma an ce mawqufi, magana Abu Huraira. To su bai haƙi sun firin jar da hadisi ne mawqufi, magana Abu Huraira ne ba maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Wato na bi ka'idan malamin hadisi ne, ban ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kaza ba saboda hadisin bai inganta ba.
Na'am.
Shi yasa nace ya zo a hadisi kuma an ce marfu'i ne saboda dai ya nuna akwai wata magana kuma daban ban da wannan.
Na'am. Eh. Na'am. Yayi daidai. Na'am. Na'am.
To wannan hadisin da ya inganta da sai ya zama zai nuna wajibi.
Mm.
To amma bai inganta ba, isnadin sa da'ifi.
Na'am.
An firin jayar da cewa maganan Abu Huraira ne ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In ta tabbata maganar Abu Huraira ne sai ya zama wato fahimtansa ne.
Na'am.
To fahimtansa kuma sai mu duba sauran sahabbai suna tare da shi akan wannan fahimtan ko ba sa tare da shi.
Na'am.
To sai aka ruwaito cewa Abubakar da Umar, kamar yadda Abu Suraih ya ruwaito, Abubakar da Umar ya ga ba sa yin layya, akwai lokutan da ba sa yin layya.
Na'am.
To inda ko wajibi ne kaga da su yi layya a matsayin su na khalifofi wanda da su yi.
Mm. Su ne na farkon waɗanda za su yi. Na'am.
Haka nan Abu Mas'udul Ansari ya ce nakan ƙi yin layya ba wai don ba da shi ba, ya ce alhalin ina da wadata, ya ce saboda kada maƙwabta na su fahimci cewa wajibi ne yin layya. To kaga wannan shine aikin sahabbai.
Mm.
Shi yasa Mawardi a cikin Alhawi nasa yake cewa an ruwaito daga wurin sahabbai, ruwaya ani sahabati ma yanaqidu bihi al-ijma ala suqutil wujub.
Na'am.
Yace in ka tattara maganganun sahabbai yanda aka ruwaito maganar layya layya, to wannan maganganun yana nuna cewa sun yi ijma'i akan cewa layya ba wajibi ba ne, sunna ce mustahabba.
Mm. Eh. Na'am. Na'am.
Kuma suka ƙarfafa cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce iza dakhalat asharu dhilhijja wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamassa min sha'rihi wa bashri shay'an, aw tarwan falyumsik an sha'rihi wa asfarihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan watan Zulhijja ya shiga, goman farko na goman nan na farko, mutum idan yana son ya yi layya to kar ya aske wani gashi a jikinsa, kar ya yanke farcensa.
Eh. Na'am. Eh.
Sai suka ce to tunda aka ce in yana so, kaga sai kana so za ka yi kenan in baka ga dama ba za ka yi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Suka ce to aradan nan yana nuna cewa ba wajibi ba ne, kamar fankihu ma ɗaba lakum ne.
Na'am.
Saboda haka to tunda aka ce in yana so ya yi, to kenan yana so zai iya, ba sai ya yi ba.
Mm.
Saboda haka sai suka ce wannan dalili hadisin Dalili ne da yake nuna cewa yin layya ba wajibi ba ne, mustahabbi ne.
Na'am.
To amma duk da cewa mustahabbi ne, wannan shi zai fi rinjaye, amma fa mu sani akwai lada mai yawa dangane da abin da ya shafi layya.
Haka ne. Mm.
Akwai lada ƙwarai da gaske, domin abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sa kowace shekara, kuma ya kwaɗaitar da al'ummarsa, kuma akwai tarin lada a cikinsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Haka ne. Na'am.
So da haka zudda jini yana daga cikin ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Mm.
Ibada ne kuma wanda galibi mutane ba sa yin ta in ba alayya ko hadayan ba.
Gaskiya ne.
To idan baka yi layya ba, baka yi hadaya ba, baka zo ki kai hadaya ba, to yaushe ka ɗabbaka wannan ibadan kuma ta yanka?
Haka ne. Mm. Ta yanka wadda Allah ya bata waje a littafinsa.
A littafinsa Qur'ani ya faɗa, ya faɗi muhimmancinta, mutum ya yi ta don Allah, don ya samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Na'am. Haka. Wai.
Galibi mutane haka kawai baraka ce bari in yanka dabba don Allah na yi sadaka, yana da wahala. To yanzu an baka dama ga layya in ya zo ka yi dabba riba biyu, ga ladan da zaka samu, kuma gashi zaka ci nama, zaka wadatar da iyalanka da maƙwabta ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Layya ta zo. Da maƙwabta ma wataƙila ƙwarai.
To saboda haka layya tana da muhimmanci mutum ya yi ta, duk da cewa ba wajibi ba ne, amma matuƙar kana da hali to ka yi.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar yadda idan mutum aka yi masa haihuwa zaka ga yana faɗi tashi sai ya sayi ragon suna, to ya kamata layya ma in ya zo ya dinga faɗi tashi ya yi layya ɗin, domin matsayin su ɗaya ne.
Eh. Ragon suna, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka zudda jini, ibada na zudda jini yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kar mutum ya bari a bar shi a baya a bisa wannan ainihin wato ibada mai daraja mai girma.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah. To malam, a cikin bayanan ka na ji ka yi maganar akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum zai layya kada yayi wasu abubuwa, yanka farce da wasu abubuwa.
Mm. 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 Mm.
Yaya maganar take kuma me kake kiran jama'a waɗanda su layya ƙarƙashin wannan hadisi?
Mm. To hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake son yayi layya to kar ya aske wani gashi a jikinsa, sannan kar ya yanke farcensa idan 10 na farko na Zulhijja sun shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wato da zaran dai an ce maka watan Zulhijja ya kama yau 1 ga wata, kuma kana da niyyar za ka yi layya, to kar ka yanke farcenka, kar ka yanke wani gashi a jikinka har sai ka yanka ragonka.
Mm. Eh. Mm.
Idan ka yanka ragonka za ka iya wannan. Idan raguna 100 za ka yanka, sai ka yanka guda ɗaya na farkon, to za ka iya yin askinka kafin ka yanka sauran.
To.
Amma kada ka yanke wayannan abubuwa a jikinka sai har wato ka yanka ragonka.
Na'am.
Malamai suka ce hikimar hakan saboda duk gaba ɗaya wani ɓangare na jikinka ya samu ‘yanci daga wutar jahannama.
Mm. Allahu
Wato a ‘yanta ka ɗungurungun da gashinka da farcenka da komai da komai, saboda falalan da ke cikin wato wannan ibada.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu.
Saboda haka mutum zai kame, ba zai yanke farcensa ba, ba zai yanke gashinsa ba, matuƙar ya niyyar layya.
Na'am.
Amma wanda bai niyyar layya ba, shi ba a ce ba masa wannan dokan ba, ba a ce kar ya yanke farcensa ko ya yanke gashinsa ba.
Na'am. Haka.
Ko malamai suka yi saɓani, wasu suka ce haramun ne yankewa, ba za ka yanke gashinka ko wani farcenka ba, kuma gashin kowane iri, ba lallai sai na kai ba, duk jikinka gaba ɗaya, ko gashin hamata ko gashin baki ko makamancin wannan, ko gashin mara, duka za ka saurara har sai ka yi layya.
Na'am. Eh. Na'am. Mm. Mm.
Wasu kuma suka ce mustahabbi ne ba wajibi ba ne, amma zahirin hadisi yana nuna kaman dole ne, don an ce falyumsik an sha'rihi wa azfarihi, mutum ya kame kada ya cire wani gashi a jikinsa ko kuma farcensa.
Mm. Mm. Mm.
Sai suka kaga umurni ne, umurni kuma yana nuna dole ne a yi wannan abu.
Na'am. Gaskiya ne. Ai, na'am.
So saboda haka duk wanda ya niyyar layya ya kame.
Eh, na'am.
Idan kana ganin ba za ka iya yin layya ba, baka da niyyar yin layya, sai ka yanke farcenka bayan goman ƙarshe ya shiga, ko ka cire wani gashi a jikinka, daga baya kuma sai ka samu rago za ka yi layya, ka niyyar layya, to daga wannan lokacin sai ka kame, ko da biyar, to biyar da ya rage sai ka kame.
Mm. Na'am. Mm. Haka. Eh. Misali in na kwana 5. Na'am.
Ya kwanakin da daga lokacin da ka yi niyyar layya ko kwana ɗaya ne, to ka kame, kar ka yanke wani wato farcenka ko wani abu a jikinka har sai lokacin da, ko gashinka har sai lokacin da ka yi layyanka.
Eh. Allahu akbar. Haka. Mm.
In kuma baka da niyyar yi, shikenan, babu wani damuwa.
Gaskiya ne.
Wannan ya takaita ne ga wanda ya niyyar yin layya, ba kowa da kowa ba.
Na'am. To alhamdulillah. To malam, yanzu ga bayanai sun falaloli da dalilai, sai ni na ce to fa zan je in siyo ragona mai kyau na yi layya.
Mm, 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 mm.
To wane irin rago zan siya? Ko kuma na ji ka faɗi ma wataƙila ba iya rago ba. Da me ake layya ma?
Da me ake layya?
Eh.
Kafin mu je da me ake layya, wasu suna yawan mana tambayoyi cewa to mutumin da zai yi hadaya wanda ya zo aikin haji, shi ma ba zai yanke wani gashi a jikinsa ko farcensa ba?
Eh. Mm. Eh. Yauwa. Na'am.
To wannan hadisin bai shafi mai yin hadaya ba. Don Aisha radiyallahu anha ta ce ni ne nake yin ƙilada ga raƙuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, amma bai taɓa haramtawa kansa wani abun da ya halatta masa ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na yanke gashinsa ko farcensa.
Na'am.
Wannan shi kenan mai hadaya bata shafe shi ba, don manzo Allah ya ce arada an yudhiya, kaga bahaya ake magana ba hadaya ba.
Na'am. Eh, na'am.
To amma mai hadaya idan yana da niyyar yin layya a gida, don in kana da hali za ka yi haka.
Eh.
A nan za ka yanka hadayanka na aikin hajinka, a gida kuma ka bar ragonka ko saniyarka da za a yanka maka, to kar ka taɓa farcenka da gashinka don ka yi niyyar yin layya.
Yauwa. Eh.
A nan hadaya, can gida kuma ka yi niyyar layya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am, na'am.
To wannan hadisin sai ya zama ya shafe ka, kai ma ba za ka taɓa ba.
Gaskiya ne.
Amma in dai hadaya kawai za ka yi babu layya, to ba sai ka kame da yanke farcenka ko kuma yanke gashinka ba.
Na'am. Eh, eh. To alhamdulillah. Wato in na fahimci malam, musamman waɗanda suke tamattu'i, za ka ga na farkon Zulhijja yana zuwa musu ba sa cikin harama.
Yawwa. Ƙwarai.
Za su iya yi wasu abubuwa da aka hana su. Wato a daidai lokacin babu laifi don mutum ya yanke wannan ɗinsa.
Babu laifi, babu laifi.
Na'am. To alhamdulillah malam, Allah ya saka da alheri.
Sha amin, amin.
To sai tambaya ta malam da na yi.
Yawwa, cewa da me ake yin layya.
Eh.
To a layya ana yi ne da wato wasu dabbobi da ake ce musu dabbobin ni'ima da Hausa. Su ne bahimatul an'am, ba rago kawai ba.
Ba iya rago. Na'am.
Bahimatul an'am wato su ne na'am kenan, wato su ne dabbobin ni'ima, su ne abin raƙuma da shanu da tumaki da awaki.
Na'am.
Al'ibil wal ghanam, wal baqar wal ghanam.
Na'am.
Kuma kowanne ka san jinsi biyu ne, da mazansu da matansu gaba ɗaya.
Eh. Na'am.
To saboda haka akwai sani, akwai raƙumi.
Haka.
Raƙumi namiji da raƙumi na mace.
Na'am.
Me ake cewa raƙuma mace? Godiya ko? Abin nan taguwa.
Taguwa.
Da taguwa da raƙumi duka suna yi.
Na'am. Mm.
Haka idan ka ɗauko saniya kuma, da saniya mace da sa namiji, ko a ce bujumi, ana layya da shi.
Mm. Namiji. Eh.
In ka ɗauko tumaki, akwai rago akwai tinkiya.
Na'am. Na'am. Tinkiya. Na'am.
To kaga duka suna yi. In ka ɗauko awaki, akwai akuya mace, akwai ɗan akuya, ko a ce taure ko bunsuru, duka suna yi.
Eh. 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 Haka. Na'am.
To sai dai an fi fifita maza akan mata.
To.
Idan ɓangaren raƙumi ne ya zama namiji, shi ya fi akan mace.
Na'am. Mm.
In saniya ne a ce sa ita tafi akan saniya mace.
Na'am.
Idan kuma a ɓangaren tumaki ne, rago ya fi tinkiya. Idan ɓangaren abun nan ne, mai sunansa?
Na'am.
Awaki ne, to taure ko a ce ɗan akuya kuma ya fi akuya wanda take ta mace.
Eh. Haka.
To waɗannan jinsin dabbobin su ne wanda ainihin ake yin layya da su, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
Na'am.
Kaga su ambaci sunan Allah bisa abun da ya azurta su na bahimatul an'am, dabbobin ni'ima su ne wa'annan dabbobi da na faɗa, da su ake yin layya.
Na'am. Eh. Haka. Haka ne.
Wannan mafi yawan malamai akan haka suka tafi da layya da hadaya gaba ɗaya.
Na'am.
To amma akwai wasu malamai da suke da ra'ayin kowace irin dabba ma, kamar Ibn Hazm yana cewa kullu haiwanin, kowace irin dabba.
Na'am.
Wannan kuma saboda Bilal, wato Bilal ibn Rabah, wato Bilal mai kiran sallah na manzo Allah sallallahu yana cewa ma kuntu ubali walau dhahaitu bidikin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ni ba zan damu ba ko da a ce da zakara ma na layya, ba zan damu ba.
To.
To kaga wannan fahimtansa ne.
Ikon Allah. Na'am.
Mu ko sai mu koma, to manzo Allah sallama a zamanin sa an yi layya da zakara? Kaga babu.
Gaskiya ne. Na'am.
An yi layya da kaza? A'a.
Na'am.
Tumaki da awaki da abun nan da shanu da raƙuma ake yi da su. To tun da haka ne, inda a ce ya halatta a yi da kaza, ai kila wanda bai samu daman yin rago ba sai kamo kazansa tun zamanin manzo Allah sai yanka ya ce ya yi layya.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa sai a tsaya akan abun da ya tabbata akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da a ce dai wani yana da wata fahimtar daban, don ana samun irin wannan daga wasu daga cikin sahabbai.
Gaskiya ne, gaskiya. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Eh.
Kamar wasu daga cikin sahabbai suna cewa fala ubali ramaitu, wato abin nan ramaitu jamra bi sab'in aw bi sittin aw bi thamaniya.
Na'am.
Kaga ya ce ni in na je wurin jifa, wato jifan da ake cewa jifan shedan, ko da bakwai na yi ko da shida ko da takwas, ni ba zan damu ba.
Eh.
To amma in ka koma sunan manzala suna da nawa ake yi?
Sallallahu alaihi wasallama bakwai.
Ana yi da bakwai ne. To kaga maganan cewa abin nan ramaitul jamra bi sab'in aw bi thamaniya, kaga dubbata abin nan ne.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So da haka zance mafi inganci saniya, raƙumi, tumaki, awaki, da su ne ake yin layya, su ne suka tabbata a Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Haka. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka malam da alkhairi. To za ka ga wasu malam sun haɗu sun yi layya tare.
Na'am. Mm.
Wataƙila abokai ne, wataƙila 'yan unguwa ne, wataƙila wajen aikinsu ɗaya.
Mm.
Ya hukuncin wannan yake?
To layya idan ni na sayi dabba da kuɗina, na ce wannan na yi wa kaina layya da iyalaina ko wasu 'yan uwana, wannan ya halatta da kowace irin dabba kuma.
Eh. Na'am. Eh.
Mutum ya yi wa iyalansa.
Ya sai shi da kansa da ya saya, kamar yadda manzon Allah ya yi wa kansa, ya ce da shi da iyalan gidansa da al'ummarsa ma gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wato za ka iya yi wa iyalinka da waɗanda ma ba iyalinka ba.
Wannan babu laifi, ba iyalinka ba, amma ya zama kun yi tarayya da su a lada, ba wannan kawo 10,000, wannan 5,000, wannan a haɗa a saya ba.
Na'am. Na'am. To.
Amma in haɗe-haɗe ne a haɗa kuɗi a saya, to ba a yi sai raƙumi ko kuma saniya.
Na'am.
Wato ba a haɗa kuɗi a sayi rago a layya mutum biyu ko sama da biyu, in sun yi haka layyan bai yi ba.
To. Na'am.
Ba a haɗa kuɗi a sayi akuya a layya mutum biyu ko uku ko sama da haka, in an yi haka bai yi ba.
Na'am. Na'am. To.
Amma saniya ya halatta ku sayi kuɗi ku yi layya, amma kar ku wuce bakwai, daga bakwai yayi ƙasa.
Na'am. To mutum.
Raƙumi ya halatta, amma shi ma daga bakwai yayi ƙasa, sai a saya a yi layya da shi.
Na'am. Na'am. Mm.
Wannan kuma saboda hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, ya ce naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal hudaybiyati albadanata an sab'atin wal baqarata an sab'a.
Na'am. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace mun yi layya ko mun soke tare da manzala sallallahu, mun yi hadaya a lokacin sulhul hudaybiya, lokacin da za su shiga su je su yi umra, kafirai suka hana su.
Mm. Mm. Na'am.
Yace to sai ya zamana mutum bakwai suna soke raƙumi ɗaya, mutum bakwai suna soke saniya ɗaya.
Na'am. Na'am.
To wannan shi yake nuna kenan layya ita ma ana yi mata haka. Akwai hadisin layyan ma, hadisi Hasan, cewa sun yi layya tare da manzala sallama, sai mutum bakwai suka yi tarayya a cikin wato ainihin saniya.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kenan ya halatta mutum bakwai su haɗu akan raƙumi ko akan saniya.
Na'am. Mm.
Kai ka kawo kuɗinka, ni in kawo.
Haka ne.
Misali ƙila ana sai da rago 20,000, to kaga saniya mutum bakwai ƙila za ta kai 140,000, sai a haɗa 20,000 20,000, ko ma nawa ne dai, ko da bai kai haka ba, sai a sai da ainihin, sai a sai saniya sai ku yi.
Gaskiya ne. Haka. Yayi kyau. Na'am.
In ma raƙumi ne ku soke shi a matsayin ku kuna yin layya da wannan dabban.
Gaskiya ne.
To kaga wayannan dabbobi ne wanda suke manya, shi yasa za a iya tarayya a cikinsu.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma rago ba za a yi ba, kowa mutum ɗaya ne
Ba a tarayya. Kowa mutum ɗaya zai yi. Sai in mutum ya ga damar ya shigar da wani aladan ba a kuɗin ba.
ya shigar da wani aladan ba a kuɗin ba, sai ya ce to na niyan yi wa kaina da wani, shikenan.
Na'am. Haka.
Wannan kuma yana da wannan daman.
To alhamdulillah.
Amma maganan kuɗi ba za a shigar da kuɗi a cikin abun da ya shafi wato tarayya ba, a akuya ko a tinkiya, ko a tinkiya.
Akuya ko a rago. Na'am.
Amma saniya da raƙumi wannan ya tabbata hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito cewa ana haɗawa a yi layyan da shi, a yi layya, a saya a yi layya.
Mm. Na'am. To alhamdulillah. Na'am. To alhamdulillah malam. Allah ya saka da alkhairi.
Na amin amin.
To malam, yanzu idan zan iya cewa kai mana jawabi akan abin da ya fi akan lokacin, akan a cikin abubuwan da za a yanka, wanne ne ya fi?
Wato wace dabba ne tafi falala?
Wacce ce tafi falala a cikinsu?
Zance mafi inganci raƙumi shi ya fi, sannan sai saniya, sai tumaki, sai awaki.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, namiji ya fi mace a raƙuma, a shanu ma namiji ya fi mace, a tinkiya namiji ya fi mace, wato rago ya fi tinkiya, haka akuya kuma.
Na'am. Haka. Eh. Eh. Haka. Na'am. Mm.
To wannan shine zancen da ya fi inganci.
Haka.
Duk da cewa wasu daga cikin malaman kamar Malikiya suna ganin cewa rago ya fi wato saniya kuma ya fi raƙumi alayya, amma a hadaya raƙumi ya fi, sannan saniya, sannan sai a zo kan rago.
Eh. Mm. To.
Shi saboda ya ce manzo Allah sallama a hadaya ya yanka raƙuma ne, mun sani raƙuma 100 ya soke ya hadaya da su, amma alayya kuma ya yanka ainihin rago ne, raguna biyu ko ta nan sai ce to tun daga aikin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama, to sai a bi shi a haka, rago alayya, sannan a hadaya kuma raƙumi ya fi.
Sallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To ta nan sai sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To amma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su haka suka fahimta, suka ce haka za a tafi.
Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka su Malikiya suka. Na'am, na'am.
To amma zance mafi inganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da rago don ya nuna maka rago ya halatta, amma a lokacin ƙila ragon yake da shi, da yana da sama da haka da zai da sama da wannan, shi yasa a hadaya yayi da raƙuma.
Mm. Na'am. Mm. Haka.
So zance mafi inganci wanda yayi da saniya ya fi wanda yayi da rago. Me yasa? Ai mun karanta a hadisin nan na ɗazun cewa mutum bakwai suna iya yanka saniya.
Haka ne.
To amma rago fa ko mutum biyu ba yadda ma, sai dai mutum ɗaya.
Sai mutum ɗaya.
To kaga wannan shi ke nuna maka mahimmancin saniya da mahimmancin raƙumi.
Gaskiya ne.
Tunda in ka kasa saniya bakwai, mutum zai iya ɗaukan kashi ɗaya ya yi abun nan layya da shi, ma'ana su haɗu su yanka, ba ina nufin a sayi naman ba.
Na'am.
To amma sa abun nan rago fa dole zai zama sai mutum ɗaya ne.
Eh. Sai mutum ɗaya.
To kaga wannan hadisi yana nuna maka kenan saniya ta ninka rago sau bakwai, kuma kuɗin su ma ba ɗaya ba ne. In ka je sayan za ka ga ba za a haɗa ba.
A'a, ba haɗi.
Yanzu da za ka ce za ka yi wayo a hadayan nan, mu bakwai bari mu haɗa mu sayi raƙumi, shi kuma mai rago ya saya shi kaɗai.
Yauwa.
In aka yi totalin kuɗi za ka ga duk kusan ɗaya ne.
In aka lissafa sai kaga da ka sayi ragon shi kaɗai da ka haɗa ku sai saniyan ko raƙumin, sai kaga duk ɗaya ne, matuƙar sun kai shekarun da za a yi layya da su, sai dai in ba su kai ba, amma in ya kai to za ka ga duk ɗaya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
To mutumin da zai cire kuɗi 140,000 ya sayi saniya, wannan kuma ya cire 20,000 ya sayi rago, to yaushe za a ce wanda ya cire 20,000 ya sayi rago ya fi lada akan mai 140,000?
Gaskiya ne. Haka. Eh. Gaskiya ne.
Kaga a hankalce ma in kai amfani da hankali zaka ga ba haka ba ne, don wannan ya yi ibada da abun da ya ninka na wannan sau 7.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wai.
Sannan naman ba ɗaya ba ne, gashin ba ɗaya ba ne, jinin da za a zubar ɗin ba ɗaya ba ne, amfanin ba ɗaya ba ne.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga akwai bambanci.
Gaskiya ne. A bambance bambance da yawa.
To wannan shi yake nuna raƙumi ya fi saniya, saniya ta fi rago, rago ya fi tinkiya.
Haka. Musamman kuma an ce a yi da mai kyau kamar yadda malam jawabai suka.
Ai da mai kyau, saboda girmama sha'airillah, wa man yu'azz zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa inna min taqwal qulub.
Haka. Mm.
To kaga wannan girmama alamun addinin Allah ne.
Haka ne.
Sannan banda wannan, idan muka koma hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi dangane da tafiya ranar Juma'a, kaga hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ightasala yawm al-jum'ati ghusla al-janabati thumma raha fi as-sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badnatan, wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya fa ka'annama qarraba baqaratan, wa man raha fi as-sa'ati ath-thalitha fa ka'annama qarraba kabshan, wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'a fa ka'annama qarraba dajajatan, wa man raha fi as-sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba dhaibatan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga manzo Allah ya ce duk wanda ya wanka ranar Juma'a irin yadda ake wankan janaba, sai ya tafi masallaci, ya tafi fi sa'ati al-ula, a sa'a ta farko, fa ka'annama qarraba badanatan, kai ka ce yayi ibada ne, ladan da za a bashi kamar yayi ibada da raƙumi, kamar wanda ya tafi tun daga hantsi kenan, kamar irin ƙarfe 9 mutum ya zauna a masallaci har zuwa ayi sallan Juma'a, za a bashi lada kamar yayi ibada da raƙumi.
To. Na'am. Na'am. Wai, wai, wai. Na'am.
Wanda ya tafi a sa'a ta biyu za a bashi lada kamar yayi ibada da saniya, kamar ƙarfe 10 kenan.
Na'am.
Wanda ya tafi a sa'a ta uku za a bashi lada kamar yayi ibada da rago, kamar wanda ya tafi 11.
Haka.
Wanda ya tafi sa'a ta huɗu za a bashi lada kamar yayi ibada da kaza, kamar wanda ya tafi ƙarfe 12.
Haka.
Wanda ya tafi sa'a ta biyar za a bashi lada kamar yayi ibada da kwai, kamar a ce ƙarfe 1 misali.
Wai, wai.
To kaga yanzu wa ya fi samun falala?
A sa'ar ula wanda ya tafi wanda ya
Wanda ya tafi da safe a sa'atul ula. To wanda ya tafi a sa'a ta farko da ta biyu su ne suke da me? Babban lada.
babbar lada.
Wannan kamar raƙumi, wannan kamar saniya. To wannan shi ke nuna maka ibada da raƙumi ya fi ibada da saniya. Ibada da yanka saniya ya fi ibada da yanka rago. Tunda ai ba za ka haɗa abin nan rago da abin nan da saniya ba.
Babu haɗi.
Ibada da rago ya fi da kaza, na kaza ya fi da ƙwai. To in ko a ce na rago ya fi, to kaga kowa sai daina zuwa da hantsi, sai bari sai can sa'a ta ukun kenan sai ya je kawai ya samu ragon.
Gaskiya ne.
Kaga wanda ya je a sa'an farko ya fi ka ibada, wanda ya je a sa'a ta biyu ya fi ka ƙoƙari, ya fi ka ibada.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi sai a bashi ladan da bai kai naka ba, kaga bai zai yi ma.
A ba hikima ya abu zai yi.
To saboda haka wannan shi yake ƙarfafa cewa yin layya da saniya ya fi lada, kamar yadda ya fi kuɗi, ya fi nama, to haka nan kuma ya fi lada.
Na'am. Haka. Na'am.
Kamar yadda wanda ya layya da saniya ya fi ƙoƙari akan wanda ya da rago, to haka nan kuma ya fi shi lada.
Eh.
Wannan shine zancen da ya fi inganci.
Gaskiya ne.
Kuma hatta a cikin malamin malikiya muhaqqiqun daga malamin malikiya irin su Ibnu Abdul Barri, abinda suka rinjayar kenan a cikin littattafan su al-Istizkar da Tamhid.
Na'am. Haka.
Saboda haka cewa yi da raƙumi ya fi lada, sannan sai yi da saniya ya fi lada akan yi da rago.
Mm.
Rago shine mai martaba ta uku kenan, sai an wuce raƙumi, an wuce saniya, sannan a zo kan rago.
Na'am. Na'am.
Wannan shine zancen da ya fi inganci. Saboda haka idan mutum yana da hali yayi da saniya ya fi akan yayi da rago.
Na'am.
Kuma in kai da saniya biyu kafi mai saniya ɗaya, mai saniya ɗaya ya fi mai rago.
Haka.
Rago ko uku ko huɗu mutum ya saya bai kai wanda ya da saniya ba, saboda abun nan ɗinsu, kuɗinsu ba ɗaya ba ne, darajansu ba ɗaya ba ne, namansu ba ɗaya ba ne da sauransu.
Na'am. Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya saka da malam da alkhairi. Kafin malam ya ci gaba, malam zan so in tunatar da masu kallon mu cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya bugo mana waya domin ku ba mu gudunmawarku da kuma tambayoyinku ga malam in Allah yadda akan wannan abu da ya shafi layya a cikin addinin musulunci, musamman muna dab da fadawa cikin waɗannan kwanaki masu albarka waɗanda a ciki ake yin wannan ibada ta layya. Daga za a sako muku lambar waya domin ku iya kiran mu. Allah gafarta malam, a cikin bayananka akwai inda ka zo kana magana kan cewa mutum ya layya da mai kyau, sa'an nan kuma In dai shekarunta ya kai, to za ga babu haɗi ga wanda yake wato wannan.
Mm. Mm. Mm.
To yaya waɗannan magana akan shekarun waɗannan layya?
Wato shekaru kowace dabba da yanda shari'a ta ƙayyade mata na shekarun da za ta yi layya da ita.
Eh,
Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazbahu illa musinna illa an ta'sura alaikum fatazbahu jaza'atan min ad-da'an.
na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yace kar ku yanka wato wata dabba alayya sai mai shekaru, sai dai in ba ku samu ba to ku yanka ainihin jaza'a daga tinkiya wacce bata kai shekara ba.
Na'am. Mm.
To abin da malamai suka yi bayani a nan shine idan raƙumi ne ba a yanka shi sai ya kai shekara 5 ya shiga na shida, shine ya zama musinna, shine ya zama saniya.
Na'am. In raƙumi. Na'am. Haka.
Saboda haka sai ya kai shekara 5 ya shiga na nawa?
Eh. Na'am.
Ya shiga na shida tukun. To kaga wannan ma zai nuna maka muhimmancin me raƙumi akan sauran dabbobi.
Eh. Shi wannan gaskiya ne.
Sannan idan
Assalamu alaikum wa
To malam mun samu kira.
saniya ce, bismillah.
Eh, salamu alaikum.
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dawa.
Allah sannun ku da aiki.
To alhamdulillah, dawa muke magana?
Sunana Ibrahim Abdullahi.
To Ibrahim Abdullah, daga ina kake kiran mu?
Ina magana daga Keffi a jihar Nasarawa.
To masha Allah, Malam Ibrahim, ka wuni lafiya?
Alhamdulillah akar makalla, sannun ku da aiki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To ga malam yana jin ka, menene saƙonka? To amin. Menene saƙonka?
Tambaya nake so na yi wa malam.
Na'am.
Akan batun layya, wannan maudu'i da ake magana a kai.
Eh.
Kamar misali yanzu da na fahimci cewa ai saniya, fahimtar cewa saniya ya fi, wato ma'ana raƙumi shine gaba sai saniya sai rago.
Haka.
To misali zan iya sayan saniya misali da ni da mahaifiyata, misali da abokanan zamanta a cikin gida, in yi layya gaba ɗaya da niyyar mu ne gaba ɗaya da ni da su.
Na'am. Eh. Haka.
Wannan in haka ya yi daidai?
To yayi kyau. To malam zai amsa maka insha Allah.
Wannan shine tambaya na kan wakan.
To Malam Ibrahim Abdullahi daga Keffi, mun gode, kuma Allah da malam zai amsa maka. Mun gode ƙwarai da gaske.
To jazakumullah, jazakumullah khairan.
A huta lafiya, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, to amin. Yawwa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Ina tare da Amina Rabiu, Plateau State.
To Amina, daga ina?
Daga Jos Plateau State.
Daga Jos Plateau State. To an wani lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, menene kike ɗauke da shi a shirin namu?
Wallahi dai shirin dai bani ba na sauraron shirin yau, gaskiya ba na kallo don ba ni da wuta.
To ikon Allah.
Amma ina na ce da Allah tambaya ne nake son na yi, kwanan wata nake so na sani, kuma a ko da ina da wuta ma tasha na na Wisal ya kauce daga inda yake, ban san ko kun tashi daga gurin ne ko kuma kuna na har yanzu a gurin ba.
Eh, mun samu canji. In an jima zan gaya miki lambar da zaki san Allah ya dan a kama mu, musamman Allah sa wuta ta zo. In Allah da akwai dan wani dan canji da aka yi, amma dai ba ko ina ba ne.
To a tashi lafiya. To date ɗin fa?
To date kuma insha Allah shi ma zan gaya miki bayan wani dan lokaci kankani kaɗan insha Allah.
To shi kenan, a tashi lafiya.
Yawwa, to mun gode, mun gode Malama Amina Rabiu daga Jos.
Lafiya. Yawwa.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da muke tare?
Na'am, suna tare da Adamu daga Bauchi.
To Adamu daga Bauchi, ka wuni lafiya?
Lafiya ya gida ya himma.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Me kake ɗauke da shi? Ga malam yana jinka.
To, Wilson Hausa ne?
Eh, Wisal ne.
To, alhamdulillah, a ce ina yi wa malam barka da zuwa filin nan.
To malam yana jinka kuma yana maka barka.
Sannan kuma na yi farin ciki da yau aka ɗauki waya na, na jima ina yin waya ban dace ba sai yau.
To alhamdulillah, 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 mun ji daɗi mu mun taya ka murna.
Gaya wa malam ina son sa, ina son sa domin Allah, saboda ban taɓa sanin sa ba A wannan ɗan tsakani daga Ramadan zuwa yau, kuma wallahi ina fahimtar karatuttukansa sosai.
To alhamdulillah. To to alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Haka Allah ya ƙara wa malam fasaha da basira da yawan irinsu.
To amin ya Allah, amin, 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 amin.
Ahabbaka allazi ahbabtana fi.
Na gode.
To malam yana maka addu'a, yana cewa Allah kuma kai ma ya ƙaunace ka kamar yadda ka ƙaunace shi.
Amin, na gode, Allah ya saka da.
Eh, to mun gode, yawwa, to mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Alan kana magana da Muhammad Bashir daga Nasarawa State.
Muhammad Bashir daga Nasarawa. Ka wuni lafiya?
Eh, lafiya lau malam, ya aiki?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh malam, barkanku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah Malam Muhammad Bashir, me kake ɗauke da shi?
Masha Allah,
Ga malam kusa da kai.
ina kuma yi wa malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
To alhamdulillah, to mun gode ƙwarai.
Sannan malam, tambaya na shi ne lallai a dangane da maganan da malam ya yi na bambancin lada tsakanin yanka rago da raƙumi da abin nan.
Na'am. Eh.
Wallahi malam, alhamdulillah mun karu a wannan program sosai, domin gaskiya a fahimtar mu da na malikiya abin da muke fahimta shine a rago shine sama, amma gaskiya bisa bayanan da malam yayi, Allah ya saka da alkhairi, mun gamsu ƙwarai da gaske.
To amin, to alhamdulillah, alhamdulillah.
To abin da nake so malam ya dan yi mana bayani shine mutane nawa wa saniya take isuwansu ko raƙumi wanda za su yi musharaka a kanta.
Na'am.
Eh, shi ne tambaya na.
To yayi kyau, to in Allah ya yarda, to yayi kyau.
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Kuma malam, ina maku tuni dangane da madubin rayuwa.
To in eh.
Madubin rayuwa da aka gabatar daga watan Ramadana, an yi alkawarin za a dinga yin wannan shirin wani lokaci bayan lokaci. So ina tuni ƙwarai da gaske domin program din yana jin daɗi, muna ganin maimaici, amma lallai muna son mu samu sabon shiri kuma ƙwarai.
Haka. To yayi kyau. To yayi kyau. To in Allah ya yarda zan ɗaga maganar zuwa waɗanda ya abin ya shafa, in Allah ya yarda, domin a duba.
Allah
Sannan tambayar ka kuma in Allah da malam zai amsa maka.
to Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai Malam Muhammad Bashir wanda ya kira mu daga Nasarawa.
To mun gode Allah ya tashi lafiya, a tashi lafiya.
To amin, a huta lafiya.
Eh.
Shukran. To shukran.
Amma lallai muna son.
To shukran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Allah jagora mahajjata ne?
Eh, jagoran mahajjata ne.
Da Allah ina iya tambaya?
Eh, bismillah. Amma wace ce kuma daga ina?
Da Allah ina a Hafsatu ne daga Abuja.
To Hafsatu daga Abuja, malam yana jinki, bismillah.
Don Allah malam, muna ji mutane ana ta cewa wai da wata shiga. Hello, kana ji na?
Na'am. Eh.
Wai da watan Zulhajji ya shiga.
Eh.
Wai mu mata in za mu yi layya, kada mu yi kitso, kada mu yanke kumba, kada ka yi wani aski har sai in an fara aikin hajji.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Haka.
Eh, to don Allah da Annabi, menene wannan hukunci? Na hadisi ne ko yana a Qur'ani cewa kada mu yi kitso sai bayan mun yi layya?
To yayi kyau. To in Allah da malam zai amsa mana, ki zama tare da mu a wannan shirin, Allah da zaki ji amsa ki.
To Allah ya sa mu dace, mun gode, Allah ya biya.
To amin, mun gode Malama Hafsatu daga Abuja yau, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-control al-mukayif law takarramtum. Ina jinki, da wa muke tare?
Oh, kuna tare da Hajara Isaac daga Katsina.
Hajara Isa daga Katsina. Kin wuni lafiya? Menene tambayar ki ko tsokacin ki?
Eh. Ina ma Malam sani da zuwa kuma ina mishi fatan alkhairi.
To alhamdulillah. To malam yana jinki kuma shi ma yana miki fatan alkhairi.
Wato na gode, ku tashi lafiya.
To alhamdulillah, mun gode, mun gode ƙwarai Hajara daga Katsina.
Mm.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalam. Na'am, da wa muke magana? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Muhammad Abubakar daga Jos.
Muhammad Abubakar daga Jos. Ka wuni lafiya?
Lafiya kalau, ina ma malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah, malam yana maka kai ma fatan alkhairi.
Da gidan TV mai albarka.
To alhamdulillah, Allah ya haɗa mu aladan.
Amin. Tambaya na shine,
Na'am.
sau nawa annabi ya yi layyan, yana yi da raguna ne ko kuma ya canja? Sannan kuma na biyu, yanzu malam in dai kuɗi ne, wasu ragunan sun fi wasu shanun tsada.
Na'am. Eh.
Domin akwai rago har na 150,000 yanzu.
Haka.
Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, to mun gode ƙwarai da gaske Malam Muhammad daga Katsina. In Allah da malam zai amsa daga Jos, Malam Muhammad Abubakar daga Jos.
Jos. Daga Jos.
In Allah da malam zai amsa maka tambayar ka insha Allah.
Na'am, jazakumullahu khaira.
To mun gode ƙwarai, a huta lafiya.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
La Alhaji Malam Kiyari Ali ne, Malam Patrick daga Wal Maiduguri.
Malam Kyari Ali, kana lafiya?
Lafiya kalau.
To yaya mutanen Maiduguri?
Eh, mutanen Maiduguri suna lafiya yau.
To alhamdulillah, mune musu fatan alkhairi da kwanciyar hankali da karuwar arziki.
A wani ne.
Menene tsokacinka? Na'am, ka ji mu ta waya, ka ji mu Malam Kyari, ka ji mu ta waya kai tsaye.
Lafiya.
A rage akwatin talabijin.
To yana da
Yawwa, to bismillah.
na. Tambayar da nake yi a malam.
Na'am. Na'am.
Mutumin da yana da kudinsa amma bai shiga hannunsa ba.
Eh.
To na rage. Wato mutumin da yana da kudinsa amma bai shiga ya zo bai shiga ya zo ya shiga hannunsa ba sai ya yi bashi ya yi laya.
Eh. Eh. To yayi kyau. To ba laifi. Insha Allah malam zai amsa maka.
Yawa.
Insha Allah, insha Allah. Malam Muhammad Kyari Ali daga Maiduguri. To eh, mun gode.
Na'am. A Malam Kiyari Ali ne daga Maiduguri ba Muhammad ba, Malam Kiyari Ali ne daga Maiduguri.
Eh, to mun gode ƙwarai. To mun gode, mun gode Malam Kyari Ali. To algafata Malam gafa, masu kallon mu suna ta yi mana wayoyi da wajeje da dama, kuma alhamdulillah da yawa su ne taimaka fatan alkhairi da ƙaruwan arziki da lafiya da kuma hidimta al'umma ta fannin, musamman ta fannin ilimi. To a watakila malam ka fara mana magana akan shekarun wato da ya kamata a layya. Watakila malam ya kammala mana wannan magana ta shekaru, daga nan sai a amsa tambayoyin malamai, sai mu ɗora
Sai mu amsa. To kamar yadda muka faɗa, shekarun idan raƙumi ne shekara 5 har sai ya shiga na shida.
Na'am. Haka. Na'am.
Shine ma'anar musinna, ya shiga na shida.
Shekara 5, 5 ya shiga na shida.
Wato ya cika shekara 5 dai daidai.
5. Na'am. Ƙasa da shekara 5 ba a layya da shi.
5 bai zai yi ba, ba a laye da shi.
Na'am.
Shi yasa masu sayan raƙuma dole su lura da wannan shekarun. Kar ka je ka sayo na shekara 2 ko 3 ko 4, tun da raƙumi ya fi abun nan sai ka je ka a'a.
Na'am. Da an ce mai kyau, shi kenan.
Ai za ka samu in ƙarami ne sai ka ga wani ragon ma ya fi shi ai.
Na'am. Na'am.
Ya fi shi kuɗi ko makamancin wannan.
Haka, haka.
Saboda haka sai ya cika wannan shekaru ɗin.
Na'am.
Sannan idan saniya ce sai ta cika shekara 2 ta shiga na uku. Kaga ba 'yar ƙarama ba ne kenan, 'yar shekara 1 ko abin da bai, bayan ta cika 2 sai ta shiga na uku.
Na'am. Gaskiya ne. Haka, haka. Na uku.
To kaga kar ka ce a abin nan kai saniya za ka je ka ɗauko ɗan ƙaramin sa ka yanka wanda ƙila ƙimansa bai kai na rago ba ma.
Na'am. Kayan haka. Gaskiya ne.
So dole sai ya shiga shekara ta uku.
Na'am. Na'am.
Sannan idan rago ne abin nan, idan akuya ce, akuya ko taure, sai ya cika shekara 1.
Eh. Eh. Na'am. Sai ya shekara cif.
Akuya shekara 1 cif shine musinna.
Na'am.
Amma idan tinkiya ne ko rago, in ya kai wata 6 ma zai iya yi.
Eh. Na'am.
Shine ma'anar jaza'a ɗin da manzo Allah ya ce idan mutum bai samu mai shekara 1 ba zai iya yi da jaza'a na tinkiya ko akuya, shine ake nufi da wata 6.
Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka kenan tinkiya ko abun nan rago ko tinkiya shi bai da haɗari kamar sauran dabbobi, don na wata 6 yana yi, kamar yadda malamai suka bayani.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka na wata 6 shine ake cewa jaza'a, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi.
Haka ne. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan amma akuya ka tabbatar da ta shekara.
Na'am. Shekara. Na'am.
Saniya ta shekara 2 ta shiga na uku.
Haka.
Abun nan mai sunansa abun nan raƙumi ya shekara 5 cif ya shiga na shida sannan yake yi.
Raƙumi kenan. Na'am. 5 cif.
To wannan shekarun da mai hadaya da mai layya dole su dinga kula da shi. Ba wai za ka je duk hukuncin su ɗaya ne,
Duk hukuncinsu ɗaya kenan. To malam, akwai bambanci tsakanin mace da namiji?
ba bambanci a shekaru, ba bambanci, sai dai a lada namiji ya fi na mace muhimmanci, amma shekaru duk ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Alada an fi son namiji. Na'am. Amma shekara duka ne.
Da saniya namiji da mace duk shekara 2 ya shiga na uku.
Na'am. Eh. Na'am.
Raƙumi namiji da mace shekara 5 ya shiga na shida.
Na'am.
Akuya namiji mace shekara 1 ya shiga na biyu.
Na'am.
Cikakkiyar shekara.
Na'am malam. Na'am.
Rago da tinkiya kuma wata 6 yana iya yi.
Na'am.
Ko da wata 6 ne.
To alhamdulillah.
To wannan su ne shekaru na wa'annan wato dabbobi wanda ya kamata a kula da su.
Da ya kamata a kula da su.
Duk wanda ya ce zai sayar maka ragon layya, kar ka bi arha, ka tabbatar da shekarunsa ya kai, watannin ya kai.
Eh. Na'am.
Idan saniya ne, kar ka ce saniya guda ya layya da ita.
Haka.
A duba ta kai shekara 2 ta shiga na uku.
Biyu. Haka.
Idan raƙumi ne ya kai shekara 5 ya shiga na shida.
Gaskiya. Shekara 5 ya shiga na shida. Na'am.
Tinkiya abin nan akuya da taure sai ya shekara cif kafin yake yin layya.
Na'am.
Idan mutum ya ƙasa da haka layyansa bai yi ba.
Alhamdulillah. Na'am. Lalle wannan yana da muhimmanci sosai saboda yana da alaƙa da ingantuwar ita kanta ibadar.
Na'am. Yana da mahimmanci a kula da wannan ingantuwan kanta ibada.
Na'am.
So kar a ce a ai akwai saniya wanda ma za ka sai ta bata kai kuɗin rago, to ta kai shekaru ko bata kai ba shine abun lura.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
Haka ne. To alhamdulillah. To malam, in muka dawo zuwa ga tambayoyinmu, akwai Ibrahim Abdullahi daga Keffi wanda yake cewa idan ya sai sani, shin zai iya sayan saniya ya yi wa iyalansa shi kaɗai misali?
Na'am. Yawwa, abin da zai fahimta shine za mu yi ƙarin bayani akan abin da muka yi a baya ne.
Wannan shine tambayar da yi. Na'am.
Cewa mutum in shi dai saya zai yi da shi da iyalinsa ko su nawa ne babu iyaka.
Na'am. Haka.
Ko mutum nawa ne. Kai ka saya da kuɗinka iyalanka su 20 ne, ka ce na yi wa kaina laye da iyalaina gaba ɗaya.
Wataƙila.
Ko ka sayi guda biyu, ko da rago ne ko ba dole sai saniya ma.
Na'am.
Wannan nawa ne, wannan kuma na yi wa iyalaina da iyayena. Ya halatta, amma kai ka saya.
Ya halatta. Na'am.
Idan kuma haɗa kuɗi za ku yi, to kar ku wuce mutum 7, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Misali mutum 20 su haɗu su sai saniya ɗaya bai yi ba.
Kar bai yi ba, 8 ma bai yi ba, sai dai 7 yin ƙasa.
Mutum 8 bai yi ba. Na'am.
7, 6, 5, 4, 3, 2 ya halatta, kamar yadda ɗaya ya halatta.
Duk ya halatta. Na'am.
To amma ka wuce 7 in dai haɗa kuɗi za a yi, bai yi ba.
Na'am.
Ba ya halatta ko an yi wannan ba lai aka yi ba, an dai yanka dabba an ci nama kawai.
To alhamdulillah. Malam yayi wannan jawabin wataƙila baya kusa da mu a lokacin da aka yi.
Amma baya kusa da mu lokacin da muka yi wancan bayani.
Na'am. To alhamdulillah. To malam, sai tambayar Amina Rabi'u daga Jos wadda take cewa, ko da ke Muhammad Bashir kenan Nasarawa, wanda yake cewa wai wato mutane nawa ne za su iya siyan saniya? Kusan tambayar gaskiya ne.
Tambayan waccan ne. Anas bin abin nan Jabir bin Abdullah ya ce naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyati albadanata an sab'atin wal baqarata an sab'a.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, eh, na'am.
So da haka 7 ne yin ƙasa.
Haka.
Mutum 7 yin ƙasa su ne za su iya haɗawa su saya.
Na'am.
Amma in wani ne zai siya ya yi musu ko ya fi haka ba damuwa, ya tara su cikin ladan ne ba cikin layyan ba.
Alhamdulillah. Eh. Na'am, alhamdulillah. To sai Hafsatu daga Abuja take cewa shin ya ingancin magana take cewa idan mace za ta yi layya to kar ta yi kitso kuma kar ta yanke ƙumba kuma kar ta yanke wani gashinta.
Na. To ɗazun mun yi bayani akan manzala sassama ya ce iza dakhalat asharu zulhijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'ri wa asfarihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Idan mutum 10 zulhijja ya shiga sai yake son yayi layya, to ya kame kar ya cire wani abu na gashinsa ko na farcensa.
Na'am.
Mun yi bayani akan ba a aske wani gashi a jiki, ba a cire farce ga wanda ya niyan yin layya.
Na'am.
To wannan sai take tambaya maganan kitso fa. To kitson nan kala biyu ne.
Na'am.
Idan kitsonki ba zai cire miki gashinki ba, to ki kitsonki, domin cire gashi aka hana ba kitso ba ne.
Haka.
Amma idan gashinki dama bai da ƙarfi, in an zo kitson zai su ta faɗuwa, su ta faɗuwa gashin, to wannan kin ga kin cire gashinki kenan.
Na'am. Eh.
Kafin ma ki zo kitso kin san cewa za ki zudda gashinki. To manzala kuma ya ce ki kame kar ki taɓa gashi duk wanda ya niyyar layya.
Gaskiya ne. Na'am. Haka.
To saboda haka mata sun kasu kashi biyu, akwai wacce za ta yi kitson gashin ta bai zube ba, akwai kuma wanda in ta yi gashin zai zube, wanda ta sai ta cika hannunta.
Haka. Haka.
To irin wannan sai ta ɗan saurara sai ta yanka ragonta in ya so ta yi kitso ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma wanda gashin ta baya zubewa ko bai taka kara karya ba wanda zai zube, baya zubewa sai dai tsautsayi yakan sa wata ran ƙwaya ɗaya biyu uku, wannan ba matsala ba ne.
To. Ɗaya biyu haka ba yawa. Na'am.
Kamar yadda namijin ma za ka iya sosa kanka ma wani gashin ka ya fita ai, amma baka shiga cikin wannan hanin da aka yi ba.
Eh. Hani da aka yi.
Amma ƙasdan ka nufin cire wani gashi a jikinka haka kai nufi, to wannan shine wanda aka hana.
Na'am. Eh. Eh.
To saboda haka mace in za ta yi kitsonta ta tashi ba tare da gashinta ya tsitsinke ba, ba wani damuwa ta yi kitsonta.
Haka. Eh.
In kuma zai dinga zuba yana yankewa saboda gashin bai da ƙarfi, to ta saurara sai ta yanka ragon layyanta don an hana a zudda gashi.
Gaskiya ne. Na'am. Eh. Na'am.
Maganan farce kuma ba bambanci tsakanin namiji da mace, duk ɗaya ne.
Haka ne. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To malam, sai Muhammad Rabi'u daga Jos yana cewa shi a fahimtarsa ko kuma abin da ya gani a ƙasa, wani ragon yana da kuɗi sosai har yakan fi wani sa.
Saniya.
Eh, to yaya abin yake a nan?
To abu na farko dai wani ragon Kaga wannan nadir ne, annadiru la yuqasu alaihi.
Eh. Na'am.
Amma yanzu idan ka ajiye shanu a gefe da raguna, sai wani ya zo ya tambaye ka ya ce, malam, da Allah da rago da saniya wanne ya fi kuɗi?
Mm.
Kaga za ka ji haushin sa ma in ya maka wannan tambayan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka ce da rago da saniya wanne ya fi kuɗi? Kaga ba mai maka wannan tambayan, kuma koya maka za ka ji haushin sa, saboda kowa ya san saniya ta fi me?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuɗi.
Rago kuɗi.
Ƙwarai.
To wannan shi yake nuna don wani ragon ya fi saniya kuɗi, ba za ka zo ka ce shanu sun fi me, ai raguna sun fi shanu ba.
Haka.
Domin akwai ragunan da guda 10 ba za su sai saniya guda ɗaya ba.
Gaskiya ne. Tabbas.
Sannan kafin ka samu ragon da ya fi saniya kuɗi sai ka ƙirga 1000, ƙila ka samu guda ɗaya ko guda biyu. 1000 wanda ake laye da su wanda ba su kai saniya kuɗi ba, sannan ka samu rago ɗaya ko biyu ko uku.
Kuma shi ma saniyar wata yafi ba kowacce.
Yauwa, sannan saniyar kuma wata saniyar, ba dukkan saniya ba, don ya misali da 140,000, to akwai saniya ta 300,000, akwai ta 200,000 da wani abu.
Haka. Shi to kaga ai. Gaskiya ne.
To duka ajiye wannan gaba ɗaya, in baka fahimce shi ba, ba shine babbar hujjar mu ba.
Na'am.
Babbar hujjar mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ibada da saniya ya fi wanda ya da rago.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi.
Kuma hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari da Muslim. In baka gane lissafin tsada da nama da kuɗi da duka ajiye shi a gefe, ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo a sa'a ta biyu kamar ya yanka saniya ranar Juma'a, wanda ya zo a sa'a ta uku kuma kamar ya yanka rago.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Haka. Eh. Haka.
Kuma tabbas wanda ya zo a sa'a ta biyun nan mun san ya fi ƙoƙari akan wanda ya zo a sa'a ta uku.
Eh.
Kaga manzo Allah ya ce mar kenan yin ibada da saniya ya fi da me?
Ya fi da rago.
Da raƙumi, ya fi da rago.
Da rago gaskiya ne.
Shi yasa a hadaya da ya samu dabbobin, raƙuman ma guda 100 ya yanka gaba ɗaya, ya soke guda 60 da anonsa, sauran kuma sai na Ali ya soke su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
To kaga gwargwadon wadatan ka, gwargwadon yanda za ka yi.
Za ka yi yankanka.
To saboda haka ka riƙe dalili na hadisai cewa mutum bakwai za su iya yin saniya ɗaya, amma rago kuma ko na 500,000 ne mutum bakwai ba za su saye shi su yi layya da shi ba, saboda babu nasi a kansa, mutum ɗaya ne.
Ba. Na'am. Haka. Mutum ɗaya ne zai siye shi. Haka.
Amma saniya kuma za su haɗu matuƙar ya kai shekarun layyan, ba kuɗinsa ne dame ba, shekarun.
Alhamdulillah. Na'am.
In ya kai shekarun shikenan, kuma hadisi ya inganta, ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutum bakwai za su iya yi.
Mm. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Alhamdulillah. To sai tambayar mu ta Malam Kyari Ali wanda ya kira mu daga Maiduguri yake cewa mutum zai iya yin bashi ya yi layya? Wannan shine tambayarsa.
To malamai sun kawo wannan cikin littattafansu.
Eh.
Idan layya saboda muhimmancinta, idan kana tamanin kuɗin ka sa larasi da su, lalle akwai su za a biya ka ne, to ya halatta kai bashi kai layya.
Na'am. Haka. Eh.
Sun yi misali da mai albashi. Yanzu duk wata kana da albashi, to yanzu sai layya zo tsakiyar wata ba yi albashi ba, za ka iya cin bashin 30,000, 40,000, 50,000, ka je kai layyanka, in ƙarshen wata ya ka karɓi albashinka sai ka biya.
Haka. Mm. Haka. Na'am.
To shi ma mai wannan tambaya ce akwai wasu kuɗi da yake larasi, yake tunanin zai samu ba su shigo ba.
Eh, ba su zo hannunsu ba. Haka.
In dai kana da ƙarfin cewa za su shigo, to ka ci bashi kai layyan, yana da kyau.
Eh. Na'am.
Amma kuɗin da baka da larasi da su kwata-kwata, baka tunanin da su zo maka, to kar ka je ka ɗora wa kanka ɗawainiyar da Allah bai wajabta maka ita ba.
Mm.
Don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha.
Allah baya ɗora mutum sai abin da zai iya yi.
Haka.
Kai baka tunanin wasu kuɗi da zaka samu, baka larasin komai, ka je ka ɗora wa kanka bashi, kana fama da na cefenen gidanka da abincin gidanka da ɗawainiyan iyalanka, sai ka ƙara wa kanka damuwa.
Gaskiya ne.
To ka yi haƙuri kawai, Allah ya ga niyyanka, Allah zai baka ladan niyya.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Na'am. Musamman karatun da malam ya gabatar mana cewa ba wajibi ba ce akan kowanne mutum.
Amma in kana da larasi shikenan. Ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne.
Na'am. Sai ɗimbin ladansa.
Sai dai ana son mutum ya yi ɗin in yana da shi.
Na'am. Na'am.
Sai dai wani lokacin abin da ya sa mutane suke shiga damuwa, idan kana da yara a gidanka, to suka ga maƙwabta sun yanka rago, a gidansu ba a yanka ba, suna shiga damuwa.
Eh. Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa yana daga cikin abin da yake nuna muhimmancin layya da falalanta shine ana sa wa yara farin ciki a ranar layya.
Eh. Gaskiya ne.
A ga an yi su ga an yanka rago a gida, za suna faɗa a unguwa, rago biyu aka yanka, mu ma mun yanka rago.
Gaskiya ne.
Shi yasa malamai suka ce kar ka je kwata, wato mayanka, ka je ka yanka ragonka.
Gaskiya ne.
Kar ka je wata unguwa ka ce wane ka sayi rago a gari kaza ka yanka min, ni na layya lada kawai nake so, bari in so kaji a zo a ci a gidana.
Na'am.
A'a, ka kawo ragon a gidanka.
Su ƙofar gida.
In cikin gidanka akwai fili a cikin gida, a je a yanka shi. In babu, a ƙofar gidanka yara su fito su zo su kewaye, Babansu ya yanka layya. A zo a yanka, suna tsalle suna farin ciki, su gan shi da ransa, a zo a kwantar da shi a yanka.
Wato wannan ma Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Su je suna gaya wa yara yan uwansu, ai mun yi layya, mun yanka rago ko saniya ko.
Gaskiya ne.
To ana son wannan, yana daga cikin fa'idan layya.
To malam, ba yara ba har manya.
Har manyan ma, har matan kama za su ji daɗi.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Idan baka yi layya ba za su shiga cikin damuwa. Ga yara za su zo suna ba da labari, sai su zama wani kamar marasa lafiya.
Gaskiya ne. Kaman bare a cikin wannan.
To kaga idan mutum sun zama bare, to idan kana da hali sai ka yi. Shi yasa muka ce wanda yake da larasin kuɗi lalle za a kawo masa, to ya bashi mai yana da kyau.
Eh. Gaskiya ne.
Sai dai mutum bai da larasi kuma kar ya je ya shigar da kansa damuwa, don ya shigarwa da iyalansa farin ciki, sai ba wa layya muhimmanci.
Eh. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah.
To sa wannan ne za a ga wasu sun hankalinsu ya tashi in ba su yi layyan ba, so da sun san matsala, akwai dan matsala a gida, ko yaro ya yi haƙuri dai za ka ga bai da nishaɗi a tare da shi.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma aka yanka ragon nan za ka ga yana murna, yana farin ciki, ya ga an kamo rago an kawo a gidansu.
Alhamdulillah. Gaskiya ne malam, ƙwarai gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna tare da Sheikh Abubakar Mukhtar wanda yake mana magana akan hukunce-hukuncen layya.
Na'am.
Za ku iya bugo mana waya kamar yadda muke ta gani daga ko'ina domin tambayoyinku da kuma tsokaci. Amma kafin mu ci gaba, ina neman izininku, za mu je hutun na rabin lokaci mu dawo. Kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, muna nan dab da ku, za mu dawo. Ku kasance tare da mu.